U Global, celebrating the digital world.
To mu saboda tunanin kar mu samu matsala, muna da ƙwararru a asibitocinmu, muna da kuma asibitoci masu inganci a Keffi. Na tafi na je na yi collaboration da headquarters na NYSC a Abuja. Wato mun tafi mun je mun yi yarjejeniya na haɗin kai, na haɗin gwiwa, memorandum of understanding muka yi da headquarters na NYSC. Suka bani likitoci uku. Kowane shekara suna bani likitoci. Ko a shekarar nan da za mu tafi nan, muna da likitocinmu a ƙasa, wanda yanzu likita ko operation ne ma, surgery da ake yi wa mutane, waɗannan za su iya yi ma asibitocinmu. Suna nan mun ije su a asibitin Fada, suna nan a asibitin Tsohon Kasuwa, suna kuma shuttling a sauran asibitoci don ganawa da mabukata. Wadda mun yi ta kira akan cewa mutane mu su yi amfani da wannan dama saboda su riƙa tafiya likitocin nan na ganin su. Ko ɗazu nan likita ɗaya ya zo wurina, yana faɗi min cewa shi zai ƙare October ɗin ne, akwai waɗansu kuma wanda za su ƙare shekara mai zuwa. This time around har da pharmacist ma an tura mana. Kaga wannan ci gaba ne. Bayan shi mun sake ba da wuri, akwai Federal Government Primary Healthcare Intervention Program da ta zo mana Keffi, tana ije tuntuni, tana zuwa, ana zuwa mana da magana, ina gani a cikin file, na tashi na yunƙura, na je na yanka fili a can makarantar Yalwa, muka je muka sa. Yanzu asibitin na na function. Mun sa ma'aikata, an sa kuma kayan aiki. Yanzu haka asibiti na nan, na sake ɗiban masu gadi a wurin, wanda suna gadi ina riƙa biyan su. Just like kamar primary schools ɗinmu, masu gadin da ake da su, wasu sun mutu, wasu kuma sun yi ritaya a service, ana da ƙarancin masu gadi. Haka na ɗauke su, na ɗauki masu gadi sun kai wurin kusan mutum 20, ina biyan su don su kula mana da waɗannan ma'aikatu. Sai Ganuwa, asibitin Ganuwa. Wannan shi asibitin Ganuwa, al'umman wannan unguwan su ne suka zo suka same mu, suka ce sun tafi sun yi, su ma sun yi collaboration da wani ƙungiya na Save 1 Million Lives ne ko menene. Sun tafi sun yi collaboration da su, amma sun ce suna neman wani tallafi, suna neman wani fund, in sun waɗansu kuɗaɗe, in sun ba da shine tukun za a zo a gina musu, za a ba su kuɗi su zo su gina. So ni kuma da suka zo gare ni, na ba su gudunmuwar kuɗi, don ana neman 300,000 ne a lokacin da wani abu, na ba su 200,000. Nace ina nasu gudunmawa, suka kawo nasu, na kawo nawa 200,000, na gina musu, na ba su, suka je suka sa account ɗinsu. So kuma organization ɗin suka zo suka ba su kuɗi suka gina asibiti. Sun gina, suka ce in suna neman more intervention, local government ta yi wani abu a asibiti. Ni na sake ba da local government council under my abin menene stewardship, na fencing ɗin wannan asibiti, na sake kuma mobilizing ɗin kayan aiki, su gadaje da su tebura da sauran kayan aiki. Muka tafi aka je aka zuba a asibitin. Yanzu na asibitin na gudanar da aiki. Kwanan nan ma sun zo, mutanen unguwan sun zo min da neman taimako akan cewa za a yi hanyar ruwa a jikin asibiti, kuma na ba da approval, za a ba su gudunmawar kuɗi da za su je su yi aikin guduman, za su je su yi aikin magudanan ruwa. Bayan wannan, na sake sayan wani wuri na zubar da shara a Yankari, wadda rabi ana zub da shara, rabi kuma za mu yi amfani da wannan daman za mu gina shi. In Allah ya ba mu daman, za mu gina a yi ya zama to kamar maƙera na zamani.
Tunda yanzu nan ƙiran waɗansu na gudu ma wannan abin, amma in mun sa an gina wannan, zai sa wadda suke da sana'ar da suka san iyayensu sun yi sana'a, wasunsu zai ba su courage na su zo su ce za su dawo su riƙe wannan sana'a da hannu biyu. Bayan shi akwai clinics guda uku da muka rubuta muna buƙata a Keffi, saboda ci gaban da ake samu na ƙara samun mutane da suke ƙaruwa a Keffi, wato migrants wanda suke zuwa daga waɗansu wurare daban-daban da 'yan gudun hijira da wasu mutanen da suke da buƙatun su zo su zauna a garin Keffi ko 'yan cirani. So yin hakan, muka ga asibitocin da muke da su a Keffi baya isa mu. Muka rubuta, kuma Allah ya taimake mu, gwamnatin jiha ta ba da contract kan cewa a zo a gina mana asibitoci uku, amma mu nemi wuraren da za a sa waɗannan asibitoci. Waɗannan wuraren, ka ce a kai ɗaya Iya One, don Iya One ba su da asibiti, shi ne aka yi a Unguwar Majema. Aka ije ɗaya a wurin. Muka sake kuma ije ɗaya a Goriya, ita ma ba ta da shi, shi ne aka yi a primary school, a jikin primary school na Ƙofar Goriya. Ɗaya kuma Gangaren Tudu, my own ward, ba mu da shi. Sake sa a kai. Mun tafi mun ji, yanzu na hakan nan ayyuka ma na Abdu Zanga an kammala. Na ba da aiki na fencing ɗin wannan asibiti, an yi culvert, an yi drainage a gaba a haraban asibiti, wadda yanzu haka ana gina fence na wurin. Kuma ita asibitin, mutanen community ganin an kammala wannan asibitin, mutanen Goriya Ward suka ce su ko a shimfiɗa a ba su dama a kawo musu ma'aikata su fara musu aiki, suna neman services na primary health care delivery abin services. Ban ɓata lokaci ba, bayan mun ɗauki shawara guda, muka tashi aka tafi aka ji, muka ɗiɗɗiba ma'aikatan da ke sauran clinics ɗin da muke da su, aka tafi da casual workers, aka tafi aka je aka kai su. Muka sake kayan gado da su katifu da sauransu, muka making provision. Yanzu haka nan asibiti na nan ya fara aiki. Na sake kuma ɗaukan ma'aikata guda uku masu gadi, yanzu haka suna nan suna gadi a wurin, muna biyan su. Wannan kenan. Akwai su waɗannan na Anguwan Majema da na Gangaren Tudu ba kammala su ba, wadda kuma muna a shirye muke in Allah ya sa an kammala su, abinda muka yi ma asibitin Abdu Zanga ƙarƙashin Goriya Ward, haka su ma za a yi ma waɗannan wuraren. Sai batun maganan abin other projects,
sauran ayyuka.
Sauran ayyuka. Akwai abatuwa namu.
Mayanka.
Mayanka. Lokacin da muka zo, mun zo mun tarar da mayankan nan tun zamanin Aaron Baba Bako da aka yi shi, aka sa barbed wire around it, ba sake yin wani abu ba. In an tashi a mayanka, haka karnuka ke shigan wurin su yi ta fitsari a floor ɗin. Haka wani lokaci ma aladu su shiga, wani lokaci a tafi ajiye ana ta abubuwan da bai dace ba a wurin. To mu kuma a matsayinmu na mutanen da muka san ya kamata, muka yi bakin ƙoƙarinmu, muka sa a canza ma wurin fasali. Aka ɓaɓɓalle kwanukan, aka kuma fencing ɗin wurin. Batun maganan barbed wire muka ja da shi, aka katange wurin, aka sa kuma magudanan ruwa gefe da gefe, har borehole yana nan yanzu haka a wurin. Akwai bayan gida a wurin da in mai neman bahaya yake ba zai tashi a ce sai ya je gida ba, zai shiga ya je yi. In kama ruwa ne zaka je ka yi, zaka tafi ka je ka yi. An modernizing wurin wanda I don't think in the state akwai inda suke da abatuwa irin wannan. An mai da shi na zamani. Wadda ina so in faɗa maka da alfahari, yau ina ma Allah godiya, ina ƙara ma Allah godiya.
Da ni da deputy chairman ɗina da kansilolina da sauran abokan aiki, su supervisory councillors and the rest da directors. Yau zan buga ƙirji in faɗi wa duniya ayyukan da na yi a Keffi. Na je na roƙi uwar gidan mai girma gwamna, ta zo ta buɗe ɗaya ko biyu. Ita ta buɗe ƙaddamar da fence ɗin Ganuwa Clinic. Muka sake roƙonta, daga nan ta tashi ta zo ta ƙaddamar mana da abatuwa da waɗannan drainage ɗin da muka yi. Again, amaryarta, matar gwamna, muka sake gayyatanta, ta zo ta ƙaddamar mana da bus na jami'an tsaro da muka saya. Kuma again na sake roƙon mai girma gwamna ya sake zuwa garin Keffi, ya zo ya ƙaddamar mana da makarantar da muka gina na AA Sule, Hassan AA Sule Memorial Primary School na Gidan Zakara. To in dai ba mu aiki ko ba mu yi aiki ba, waɗannan mutane sun zo su ƙaddamar mana da waɗannan abubuwa. In my 100 days na ƙaddamar da projects wurin kusan 10 wani abu ne. Just in my 100 days in office.
Saboda lokaci, ranka daɗe, kusan muna da mintuna 5 kaɗai suka rage mana, mintuna 5. Yau muna wajen 29 ga watan Agusta na shekara ta 2024, wanda ana zaton tenure, wato zamanin wannan gwamnatin ƙananan hukumomi na jihar Nasarawa, zai ƙare wajajen 6 ga watan 10, ya rage muku kusan kwanaki 35 ko da shida ko makamancin haka. A ƙasa da kwanaki 10 masu zuwa, ana tunani, ana zaton jadawali na zaɓukan ƙananan hukumomi za su fito. Ana tunanin haka. Ko da yake babu tabbas. Idan jadawali, wato timetable na zaɓukan ƙananan hukumomi suka fito, Baba Shehu na da ra'ayin sake yanki fom don tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukumar Keffi nan gaba, ganin cewa ka zayyana ayyukan da ka yi, kana da tunanin tsaya takara nan gaba?
Babu shakka ina da ra'ayi, in Allah ya so ya yarda, in rai ya kai. Don abu muna ma rai. In rai bai kai ba, sai dai kuma yi da wasu. In kuma muna da isasshen lafiya, don yau ga su wasu ga su suna rayen amma babu isasshen lafiya. To in duka wannan Allah ya min baiwan nan na rai da lafiya, yardan Allah zan shiga jerin masu neman wanda za su sake neman tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukuma. Kuma ina son na tabbatar maka, ina da imani, na yarda da ƙaddara. Duk abin da Allah ya yi, zan rungume shi, shirin da Allah ya yi kenan. Domin mulki Allah ne ke ba da, yana amfani da wasu don ya ba da. Shi yake cewa in lokacinka ya yi, za ka zama. In kuma ba lokacinka ne ba, da wani tanadi da ya yi, shi kenan, falillahi hamdi. Amma ina tabbatar maka, ni na tabbatar da cewa al'umman garin Keffi mutane ne masu adalci. Za su yi mana adalci domin mun yi irin abin da za mu iya yi. Abubuwan da na zayyana maka nan, ban faɗi, ban kai ka ga batun maganar securities ba.
Jami'an tsaro.
Harkan tsaro. Ban faɗi maka ba. Wanda wasu ma na amfani da wannan su castigating ɗina, su ce wai ni ina amfani da wannan daman ne don na siphoning kuɗi, wato na samu kuɗi na biya buƙatun kaina. To ni kuma duk abin da nake yi, ina yin shi bisa shawara. Ban ɗaukan matakin da ba tare da mun zauna ne mun samu collective shawara tsakaninmu da jami'an tsaro. Duk tunanin da mutum yake yi a kan Keffi ta wuce tunanin shi. Don Keffi yanzu, Keffin yanzu ba irin Keffin da ba ne. Ta canza.
Ko hotels ɗin da ke Keffi sun isa mu samu matsala na harkokin tsaro, don mutane daban-daban na zuwa su zo su yada zango a garin Keffi. Wani na zuwa da alheri, wani na zuwa da wani tunani na daban. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don mu tabbatar da cewa mun kamanta irin iya abin da za mu iya yi domin kare rayuka na jama'a da taimakon Allah da kuma ƙaddarorinsu da sauran ababe, wadda har ya kai ga mun ma kira zama na musamman, wato taro na wayar da kan jama'a don a zauna lafiya, don kuma kiyaye taka dokoki na shari'a da dokoki na tsaro. Kuma bayan shi, a nan secretariat, in ka duba secretariat nan, ba irin yadda take ne da ba. Domin na samu cikakken kwanciyar hankali mu gudanar da ayyuka da ya dace, ka fara gyara daga nan ofis ɗin na shugaban ƙaramar hukuma, sauran offices na admin block, legislative chamber da works department, mun gyaggyara su. Na zo nan ƙaramar hukuma, hatta wutar lantarki na NEPA, national grid ɗin nan, ba mu da wuta a local government, generator ne ake amfani da shi. Ni na zo ana ba ni labarin cewa an fi shekara 10 ba wutar lantarki a ƙaramar hukuma. Ni na restoring ɗin wuta. Yanzu nan haka muna enjoying ɗin electricity supply daga NEPA, kuma mun gyara ita generator. In ba wutan NEPA, muna amfani da generator mu samu wuta domin gudanar da ayyukanmu. Na zo na tarar da cases on ground na ƙaramar hukumar Keffi, wadda a baya hukumomin baya ba su damu da su nema ma local government ko kuma garin Keffi 'yancinta ba. Na shiga gadan-gadan, na nemi services ɗin lauya, yana bin duk inda muke da waɗansu litigation a kotu, yana bin mana, muna kuma warware su ɗaya bisa ɗaya, wadda har ya iya bani dama na iya biyan wasu kuɗaɗen da a yanzu nan haka ana nan an dawo mana da wasu daga
U Global, celebrating the digital world.